Washington da Yawunde suna da tsohuwar alaƙa ƙaƙƙarfa kuma tun kafin Kamaru ta samu 'yancin kanta daga mulkin mallaka a 1960. Ƙasar Amurka ita ce ƙasar da ta fi kowacce bayar da agajin jin ƙai ga ƙasar Kamaru tare da samar da sama da dala miliyan 650 tun daga shekarar 2014, ciki har da rarraba kayan masarufi da ayyukan inganta lafiyar mata da ƙananan yara ga sama da mutane miliyan 1.4 da suka amfana. A fannin tsaro, Amurka tana ci gaba da taimakawa wajen horas da manyan ofishoshin sojojin Kamaru da taimako kuma na makamai wajen yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram a arewa mai nisa. Hakanan Amurka ta yi matuƙan ƙoƙari wajen sasanta tsakanin gwamnatin Kamaru da 'yan ta'addar Ambazoniya masu neman 'yancin yankunan Ingilishi na ƙasar tun shekarar 2016. A haka ne a 2022, ma'aikatar shari'a ta Amurka ta kama wasu 'yan ƙasar Kamaru uku da ake zargi da tara dala 350 ko in ce 350,000 don sayan makamai da kayan hada bama-bamai ga sojojin Ambazoniya. Koya alakar za ta kasance da sabon mulkin Donald Trump? Tambayar da muka yi wa Dr. Jonathan Batengene, malamin jami'a mai karantar da dangantakar ƙasa da ƙasa, ga abun da ya ce wa Muryar Amurka.
La victoire de Donald Trump aux dernières présidentielles aux États-Unis marque un tournant décisif dans le cadre de la politique étrangère et même d'un ensemble de politiques publiques dans ce pays.
Nasarar Donald Trump alal haƙiƙa a zaɓe da ya gabata zai kawo sauyi da dama kan yadda Amurka ta saba gudanar da dangantakarta da ƙasashen duniya.
Il faut noter que l'expérience de Donald Trump à ce poste, il y a de cela 4 ans, lui a permis de mesurer la force de l'État profond qui dicte parfois son agenda sur le programme de celui qui a été élu président et fait en sorte que ce dernier ne réalise finalement que l'agenda de cet État profond.
A mulkinsa na farko kadan ba a manta ba, Donald Trump ya nuna mana cewa shi burinsa kawai ci gaban Amurka ne. Don haka ƙasar Kamaru ita ce za ta kwaɗaitar da Amurka da ta ci gaba ita kanta da ƙarfafa ƙawance da ita. Yana iya yiwuwa Kamaru ta samu haɗin kan Donald Trump musamman kan ƙarfafa dokoki dangane da auren jinsi ɗaya wanda har ila yau ta haramta a dokar ƙasar Kamaru.
Soutien aux homosexuels être considérablement affaibli et la souveraineté de l'État du Cameroun renforcée en matière de justice dans la pénalisation de tels délits sur son territoire.
Duba ga tsatsauran ra'ayi da shi kanshi Donald Trump shugaban Amurka yake da shi akan wannan. Usmanu Ahmadu mai tsokaci kan siyasa ya ƙara mana shi kuma da cewa.
To a gaskiya, alal haƙiƙanin gaskiya, shi Donald Trump salon mulkinsa, wato mutum ne wanda shi Amurka ita ce a gaban shi, ba ruwan shi da ƙasashen Afirka. Mafi akasari kallon da yake mana, yana yi kallon shugabanninmu kallon wawaye. Don ba na mantawa a mulkinsa, wancan mulkin nasa, yake furucin cewa shi bai gane wa shugabannin Afirka ba, kusan kwatankwacin a gina musu asibitin mahaukata, don bayan da za a yi suna bacci akan gwalagwalai, akan man fetur, akan ma'adanai dai, amma dai kuma al'umman suna kwana da yunwa. Fata na dai shine ya kyautata alaƙa tsakanin mu da shi, kuma ya gyara zamantakewa, kuma ya ga ta iya zai iya taimaka mana abubuwa su kasancewan ƙasar mu, arziki, tattalin arziki ya haɓaka, tsadar rayuwa da abubuwa. Fatan da zan yi kenan. Shi kuma Allah ya bashi riko, Allah sa ya yi adalci akan karagar mulkinsa.
Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.